Yadda za ku karɓi bashin ₦14,000 zuwa ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku wani application wanda zai ba ku daman ku samu bashi na ₦14,000 abin da ya ƙasa. Wannan application ba kowane application ba ne illa Branch. Kamar da yadda kuka sani, a baya na kawo muku application, ko in ce na kawo muku wannan hanya ta yadda za ku samu kuɗi da wannan application ta hanyar gayyato wani ya yi rijista ta ƙarƙashinka, wato ta link ɗinka, yayin da aka samu 350 sakamakon gayyato shi nan da kai, wanda hakan ya ba mutane da dama damar samun na kashewa a cikinsa. Sannan kuma a cikin wannan application ana iya karɓan bashi, duk da dai wasu sun riga da sun san ana karɓa, amma duk da hakan wasu na san ba su sani ba. To wannan application yana da sauƙi wajen cin bashi, domin kuwa ga kowane member nasu wanda ya rijista yana da damar da zai ci bashi muddin yana ɗan amfani da application ɗin. Da haka wasu suna son su ga sun samu bashi na wani adadin kuɗi domin su ɗan biya wata buƙatar su wanda ta taso musu. To da irin haka ya kasance da kai, kai tsaye ka amfani da wani application mai suna Branch wanda zai baka damar cin bashi na ₦14,000 zuwa ƙasa. Ya danganta dai, za ka iya samun fiye da haka ma, ya danganta da yadda kake amfani da shi. To kamar dai yadda kuka sani, wannan application a baya mun yi bidiyon sa, sannan mun kawo yadda za ku yi rijista. To ina fatan dukkanin wani wanda ya kalli wannan bidiyo ya rijista. Idan ma ko baka yi ba, to a ƙasan bidiyon nan da kuma ƙarshen sa akwai yanda ake rijistan, sai ka duba sai ka gani. Domin yau abin da muka zo da shi a cikin application, yadda za ka samu bashin. Kamar yadda kuka sani, bayan ka gama rijista ka yi komai, to cikin application zai buɗe ma kamar yadda kake gani haka. To sai ka duba daga inda aka rubuta up to 500 naira, wato wajen apply kenan, nan loan ɗin nan kenan, kamar yadda kuke gani, up to 500,000 naira. To nan inda aka rubuta apply now kawai za ku danna kamar haka ne. To da kun danna a nan za ku ga adadin da suka baku na adadin bashin da suke so su baku. Da haka yanzu misali ni a nan gashi sun nuna min akwai mai 13,000, sannan nan akwai 10,000, akwai 8,000, sannan akwai 5,000, akwai 2,000. To ya danganta da wanda nake so. Kai za ka iya ganin ƙasa da haka ko kuma sama da haka, amma dai tabbas suna badawa. To bayan ka zaɓi wanda kake so ka ci bashin, sai ka danna a kansa kamar haka. To daga nan sai ka duba nan inda aka rubuta continue, kawai sai ka danna. Da zarar ka danna, to a nan zai baka inda za ka zaɓi yanayin yanda za ka biya kuɗin. So sai ka danna kamar yadda kake gani. To da ka danna, gashi a nan kamar haka. Akwai monthly, wato wata ɗaya, kwana 28 kenan, amma za ka biya 2,400. Kaga sun yi interest na 400,000 a kanka. Sannan akwai wannan shi ma kwana 28, haka zalika akwai wanda za ka yi wata 2 kenan, shi kuma za ka biya 2,800 ne, ya danganta, amma akwai kuɗin ruwa a kansa. So sai ka danna, misali in wannan kake so, sai ka yi tick a kansa. Da ka yi haka, to a nan ga yanayin yanda za su ɗauka interest ɗin, gashi nan 800, saboda a wata 2 za ka biya na 2,000 kenan. To da ka tashi kawai sai ka danna apply ɗin nan. To daga nan kawai bayan ta ɗan yi processing kaɗan, shikenan sai su sa ma kuɗin a cikin balance ɗinka. So ni yanzu da ke ba ci zan yi ba shine ban danna ba, amma da na danna za su sa min. So da sun sa min, kawai sai ka yi back kamar yadda kake gani, sai ka dawo home. Da ka dawo home, to za ka ga kuɗinka a nan. To da kuɗinka ya zo nan, shikenan in kana so ka yi withdraw ɗinsa, kawai sai ka zo nan inda aka rubuta wallet ɗin nan, sai ka danna, zai kawo maka wuri kamar yadda kake gani. To daga nan sai ka danna nan inda aka rubuta free transfer. Bayan ka danna free transfer, sai ka zaɓa on account, zuwa account ɗinka ne in already ka yi adding na account ɗinka. In kuma zuwa wani account ka kake so ka tura, sai kawai ka danna another account, sai ka danna. To daga nan zai kawo inda za ka zaɓi banki, sunan bankin ka kenan wanda kake amfani da shi, sai ka zaɓa misali. Nan kuma sai ka sa account number. Da ka sa account number, kawai sai ka danna continue. Kana danna continue, nan take za su nuna maka bayanan bankin ka, misali sunan da yake kan account ɗin naka da sauransu. To daga nan sai ka yi next, ka yi continue. Shikenan za ka ga kuɗin dandanan ya shigo cikin kan account ɗinka. To shikenan ka ci bashi. To da zarar kuma ka tashi biyan su, inda za ka yi shine, na'am, da zarar ka tashi biyan su, za ka koma kamar yadda kake gani. Sorry, ya dawo ya kawo ni. Za ka koma wallet ɗin nan kamar yadda kake gani. Za ka shigo nan ƙasa inda aka rubuta wallet, sai ka danna. To da ya kawo ka nan, sai ka danna nan inda aka rubuta fund wallet, sai ka danna. Da ka danna zai kawo maka haka, gashi nan. Sai ka shiga nan wurin inda aka rubuta fund with own account, sai ka danna. Da ka danna zai kawo ma nan, kawai sai ka yi continue. Daga nan zai kawo maka wajen select an account, sai ka shiga, sai ka zaɓa, sai ka danna bank transfer. Da ka danna sai ka danna continue. Daga nan za ta fara working na ɗan wani lokaci sai ta tsaya. To daga nan za su baka account number. Wannan account number taka ce ta wallet ɗin, sai kawai ka ɗau account number nan ka je ka nemo Wema Bank, Sai ka turo wannan adadin kuɗin da suka sa. To da ka turo su kuma za su ɗauki kuɗin su wanda suke bin ka bashi. To wannan shine hanyar da za ku samu bashin naira 13,000 zuwa 14,000 zuwa sama, sannan kuma zuwa ƙasa a wannan application mai suna Branch. Kada a manta, link na wancan bidiyon wanda ake rajista kuma ake samun kuɗi yana ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma daga ƙarshen bidiyon nan ma gashi nan link ɗin za ku gan shi, ai hoton za ku gan shi na wancan bidiyon wanda za ku danna direct ya kai ku kan wancan bidiyon. To da fatan an ji daɗin wannan bayani kuma an ji daɗin wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace. Na gode.